Bismillahirrahmanirrahim. Mijin Mata Biyu kashi na 19. Masu sauraro, kada ku manta ku danna subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Hasina kuwa an kasa bacci mai kyau, wai imagine take yi wai ita ce take da ciki. Farin ciki ya hana ta bacci. Washe gari kuwa tun da sassafe ta shiga kiran 'yan uwa da abokan arziki. Tana faɗa musu Allah ya kawo ciki, sai fatan alkhairi suke mata, suna taya ta murna da farin ciki. Wizi ya fito harabar gidansa ya je zai shiga motarsa, sai ga Bilkisu ta shigo gidan. Ya dakata yana kallon ta, ta ƙaraso har gabansa ta tsaya. Yar madaidaiciya ce, fara, ta yi kyau. Buɗan bakin Wizi ya ce, "Baiwar Allah, ni yanzu na daina neman mata, ki fita kawai." Bilkisu ɗan murmusa sannan ta ce, "Ni ma ba wai na zo neman ka ba ne domin mu yi iskanci. Na zo ne domin na faɗa maka wani magana." Ya gyara tsewarsa, "To ina jinki." "Ina ta neman hanyar da zan haɗu da abokinka Don ban samu ba. Sai na samu labari kai ne na kusa da shi sosai, dalilin da yasa na zo wurinka kenan. Menene haɗinki da abokina?" Ta ɗan murmusa, "Taimakonsa nake son yi, ana son halaka shi, ni kuma ina son tsamo shi." "Halaka kuma? Ban fahimce ki ba." "Matarsa Hasina tana ɗauke da cutar HIV." Wizi ya zaro ido cikin tsoro ya nuna ta da yatsa, "Ke, kar ki kawo min rainin hankali mana. Ya za ki ce matar abokina tana ɗauke da HIV? Mijinta abokinka ne, ni kuma ƙawarta ce tun kafin ta yi aure. Na san sirrinta da dama, da ita muke zuwa kulob, na san mazan da take hulɗa da su, kuma ni nake raka ta wurin malamai domin fitar da kishiyarta Aisha." Wizi ya rikice gaba ɗaya, hankalinsa ya tashi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya nemi Bilkisu ya rasa, bai san yaushe ma ta bar gabansa ba. Fita yana duban ta layin, babu ita babu kamanninta. Ya dawo ya tsaya yana tunani da sake-sake a zuciyarsa, har shiga uku. Idan har yarinyar nan gaskiya take faɗa, rayuwar Don ya ƙare. HIV? Anya Hasina za ta yi haka kuwa? Yanzu na faɗa wa Don ne ko kuma na shiru da bakina? Gwara dai na faɗa masa ya san matsayin da ake ciki. Kiran namban Don yake ta yi amma ba a ɗauka, sai can zuwa anjima da yamma Don ya kira shi ya faɗa masa ayyuka sun masa yawa a can inda ya je, idan ya dawo gobe zai zo su yi magana. Ta ɓangaren Bilkisu, gidan Fido ta wuce direct, ta yi murmushi tana faɗin, "I know you can do it." Bilkisu ta ce, "Tun yaushe? Ai nan da kwana 2 labari zai iso ki Don ya saki Hasina." Fido ta fashe da dariya sannan ta ce, "Kin ga daga Hasina sai Aisha." Bilkisu ta ce a zuciyarta, "Sai kuma ke shashasha karuwar mijinsu." Fido ta haɗa musu shisha suka fara sha suna busar da hayaƙi. Jin ƙarar mota suka yi, Fido ta kalli Bilkisu, "Kamar motar Hasina. Shige uwar ɗaki ki kulle kanki a ciki." Bilkisu ta tashi ta shige bedroom ɗin Fido ta kulle kanta a ciki. Daidai da shigowar Hasina ta ƙaraso ta rungume Fido, "My sweetie, ya kike?" "Oyoyo my Hasina." Hasina ta ce, "Tun a hanya nake jin fitsari, bari na shiga na yi." Fido zaro ido ta cikin tsoro ta shiga faɗi a zuciyarta, "Oh ni Fido, ya zan yi idan Hasina ta ga Bilkisu? Na san ma me zan ce mata." "Ke ƙawata, ban faɗa miki ba." "Ina jin ki." "Bilkisu ta shigo hannu, yanzu haka ma tana bedroom ɗina." Hasina ta ce, "Da kyau Fido, sai yasa nake yin ki over." Hasina ta tunkari bedroom ɗin ta murɗe ƙofar, ta ji shi a kulle, ta jiyo ta kalli Fido, matsiyaciyar ta kulle ta ciki kamar ta san za ta sha baƙar azaba da ni. Fido ta tura wa Bilkisu text message akan kar ta taɓa buɗe ƙofar nan. Ta tashi ta zo bakin ƙofar suna ta bubbugawa, "Don ubanki ba za ki buɗe ba?" Bilkisu ta ce, "Ba zan buɗe ba." Hasina ta ce, "Kin ci matsiyaciya ko? To yau ina gidan nan sai kin buɗe, sai na miki rashin mutunci." Bilkisu ta murmusa ta ce a zuciyarta, Hasina kenan, ai da Fido ta bani damar buɗe ƙofar nan wallahi buɗewa zan yi, na fi ƙarfin ki doke ni, sai dai ni na yi miki shegen duka. Fido ta ce, "Mu je mu sha shishar mu kafin zuwa anjima ta gaji ta buɗe ƙofar." Suka je suka zauna suna shan shishar su. Fido ta tura wa Bilkisu text message akan idan tana jin yunwa ko ƙishin ruwa ta buɗe fridge ɗin ɗakin, akwai shawarma da lemo da ruwa. Ta tura mata da okay. Hasina ta zauna a gidan har dare, Bilkisu bata buɗe ƙofar ta fito ba. Ta kalli Fido, "Tsinanniyar matan nan ba za ta buɗe ba fa." Fido ta ce, "Idan yunwa da ƙishirwa suka addabe ta dole za ta fito."
Hasina ta ce, "Ni dai tafiya gida zan yi, gobe da sassafe ina nan shigowa." Fido ta miƙe ta mata rakiya har harabar gida. Bayan Hasina ta ja motar ta ta wuce, Fido ta dawo ciki ta tarar da Bilkisu zaune. Fido ta fashe da dariya. "Kin zaune yau gaskiya." Bilkisu ta ce, "Wallahi don dai ke ce kawai kika ce kada na buɗe, amma da ba don haka ba wallahi da sai na fito na yi mata tsinannen duka." Fido ta ce, "Ai akwai lokaci yana zuwa da zaki mata duka, amma ki bari sai kin gama min aiki na sallame ki, kin ga sai ki mata duk abin da kika ga dama." Bilkisu ta watsa mata wani kallon ƙiyayya sannan ta miƙe, "Ni zan tafi gida." Fido ta ce, "To sai gobe." Bilkisu ta fice. Washe gari Hasina tun da sassafe ta je gidan Fido, amma ta tarar da babu Bilkisu. Zaro ido ta ta kalli Fido, "Ina Bilkisu?" Fido ta ce, "Jiya na sha codeine na yi maƙil, bacci ya ɗebe ni ban tashi ba ma sai yanzu da kika shigo, ban sanya aka yi ta gudu ba." Hasina ta zauna kan kujera cike da takaici, "Gaskiya na yi baƙin ciki, wallahi na so na gurje bakinta ya yi jini, na ja gashin kanta har sai ya tsinke." Fido ta ce, "Ai bai ɓaci ba, zan sa a ƙara kawo min ita sai ki mata duk abin da kika ga dama." Hasina ce wani ajiyar zuciya, "Aiko da yake sa a ƙara kamo min ita don ba zan bar ta ta ci banza ba." Fido ta ce, "Baban baby kenan, da fatan dai ana shan magani." Hasina ta ce, "Ina sha sosai, ai bana wasa. Kin ma san me kuwa?" "A'a, sai kin faɗa." "Ina son zan baki wasu kuɗi ki je Italy ki sayo kayan baby." Fido ta ce, "Da kyau Hasina, kin yi shawara mai kyau. Yanzu yaushe ne tafiyar?" Hasina ta ce, Ni ba zai yiwu na je ba, ke kaɗai za ki je nan da wata ɗaya insha Allah." "To Allah ya kai mu, amin." Suka kawo wani hirar daban suka fara. Aisha ta fito ta samu Ammi zaune a falo. "Ammi, sannu da ƙoƙari. Yau Aisha, ya nauyi?" "Alhamdulillah Ammi, ni zan shiga kicin." Ammi ta kalle ta, "Me zaki je ki a kicin? Komai kike so ki faɗa ma'aikata su kawo miki." Aisha ta marere ce, "Ni Ammi fa ya Umar yau zai dawo, ni nake so na yi masa abin tarba." Ammi ta ɗan yi murmushi sannan ta ce, "To mai daɗi, to mai daɗi miji, kafin ki yi min kuka sai ki shiga ki masa duk abin da ranki yake so." Aisha ta ji wani farin ciki sai ta wuce kicin ta shiga haɗa nau'ikan abinci da abin sha. Bayan ta gama ta kai komai dining ta aje, sannan ta wuce ɗaki ta yi wanka ta yi kwalliyar ta cikin wani shadda mai uban tsada da ƙyalli. Ɗinkin riga da siket ne. Ta ranka da daurin ɗankwali ta feshe jikinta da turaruka, ta yi matuƙar haɗuwa. Ta tsaya tana kallon kanta a madubi ta ce a zuciyarta, "Na yi ƙiba ba laifi." Sai ta shafa cikinta tana murmushi, "Baby, ka yi missing daddy ko? Yana kan hanya, yau tare za ku kwana to." Ta ci gaba da magana da bebinta cikin shauƙi da tsananin soyayya. Wizi shi ya je ya ɗauko Don daga airport suka zo gidan shi domin tattauna maganar da Wizi da ya matsi ya yi da shi. Don ya kalli Wizi, "Ina jin ka Wizi." Wizi ya ce, "A zamanka da Hasina me ka taɓa experience na rayuwarta? Ya halinta yake? Kar ka ɓoye min komai please." Don ya ce, "Me ya kawo wannan maganar? Me dalilin wannan tambayar?" Wizi ya ce, "Ni ne babban abokinka, ba zan ga abin da zai cutar da kai ba na bari. A jiya wata yarinya ko mata zan ce maka ta zo ta same da ta faɗa min maganganu marasa daɗi akan Hasina, kuma wani abin da ya bani mamaki, na neme ta sama da ƙasa ban ganta ba kamar aljana." Don da sauri ya ce, "Me ta faɗa maka akan Hasina?" Wizi ya ce, "Ta nuna min Hasina mutuniyar banza ne, amma ni duk bai dame ni ba. Abin da ya fi damuna cutar da ta ce tana ɗauke da shi." Don ya zaro ido cikin tsoro, "Wani cuta kenan?" Wizi shirya yana fargabar faɗa masa. Don ya ce, "Ka faɗa min Wizi, wani cuta ne?" "HIV." A sittin Don ya miƙe yana faɗin, "Na shiga uku." Wizi ya ce, "Kai ka tayar da hankalinka don Allah." Don ya ce, "Wizi, na ga ta kaina, HIV fa ba cutar wasa ba ne. Hasina ta cuci rayuwata." Wizi ya ce, "Calm down Don, ba dole ba ne a ce kana da shi, yanzu asibiti za mu je su bincika lafiyarka." Don ya ce, "Ba zan iya zuwa asibiti ba, ina tsoron a ce ina ɗauke da HIV. Ina tausayin Aisha da abin da yake cikinta." Wizi ya miƙe ya zo gaban sai dafa kafaɗarsa, "Ka daure mu je asibiti, ka ga idan ma kana ɗauke da shi sai a ɗau mataki da gaggawa." Wizi ya ci gaba da lallaɓa Don har ya yarda suka wuce asibiti. Suna ƙarasuwa Wizi ya yi wa likita bayanin abin da ya kawo su. Don kuwa bai iya cewa komai ba. Likita ya shiga duba Don, bayan ya gama Don ya dawo wurin Wizi ya riƙe kai yana faɗin, "Wizi, ni na san ma ina da shi. Ni na san ma ina da shi." Wizi ya ce, "Calm down abokina, komai zai zo da sauƙi." Kai, amma Hasina ta cuce ni wallahi.
Likita ne ya ƙaraso riƙe da result, zuciyar Don ya yi wani irin bugawa. Likita, don Allah kar ka faɗa min ina da HIV. Wallahi ina cikin tashin hankali. Murmushi likitan yayi ya ce, wallahi baka da komai, lafiya lau kake. Wani ajiyar zuciya Don yayi, suka haɗa ido da Wizi sai suka yi murmushi. Allah na gode maka. Suka sallami likitan suka fito. Don ya kalli Wizi ya ce, ban gama yarda da kaina ba, mu je wani asibitin. Wizi ya ce, ni fa dama na ji a jikina baka da shi, ko ita Hasinan ma zai yiwu sharri aka mata don a haɗa ku da ita. Don ya ce, na san Hasina, Hasina sai a hankali. Kawai ka yarda da zance na, mu je wani asibiti zan fi samun natsuwa. Wizi ya ce, to mu je. Wani asibiti suka tafi, a nan ma aka tabbatar da lafiyarsa ƙalau. Suka ƙara zuwa wani asibitin, nan ma shi ma lafiyarsa ƙalau. Sai yanzu Don ya ji ya koma normal, hankalinsa ya dawo jikinsa. Don da Wizi a cikin mota suna tafiya suna tattaunawa. Wizi ya ce, kawai ka kai ta asibiti a yi mata test, idan ya tabbata tana ɗauke da cutar sai ka san yadda za ka yi. Don ya ce, ni dai jin daɗi na ɗaya tun da ban da shi, bare na shafa wa Aisha, sannan idan ya tabbata Hasina tana ɗauke da shi kaga kenan kowa zai kama gabansa. Wizi ya girgiza kai alamar a'a, ta ya haka zai kasance, kawai fita da ita za ka yi waje a yi mata magani. Don ya ce, to wai ta ya ma ta yi ta samu cutar kenan, tana biye-biyen maza kenan? Me kai ka da faɗan wannan maganar? Bai kamace ka ba, duk maganar nan fa da muke yi ba mu tabbatar ba har sai an gwada ta. Don ya ce, Allah da ya kyauta. Family house suka wuce, Ammi da Aisha zaune a falo. Ammi ta kalli Aisha, wannan kyau haka, gashi har yanzu bai ƙaraso ba ma. Aisha ta murmushi, Ammi kenan. Don da Wizi suka shigo cikin sallama, Aisha ta tashi da sauri ta je ta rungume Don, sai ta dakata da ta tuna Ammi na falo, a hankali ta dawo ta zauna kanta a duƙe. Ammi ta yi murmushi tana ɗan girgiza kai. Don ya ce, baby kin zo za ki yi hugging ɗina kuma kika fasa, me ya faru? Aisha bata ɗago ta kalle shi ba kuma bata ce masa komai ba. Don da Wizi suka gaida, Ammi ta amsa ranta a sake. Ammi ta ce, Ibrahim yau kai ne a gidan namu? Wizi ya shafa kai sannan ya ce, Ammi ni ne na. Ammi ta ce, ko mun yi maka laifi ne kwana biyu shiru baka zuwa? Wizi ya ce, Ammi wallahi abubuwan ne sai a hankali, a yi mana haƙuri. Babu komai. Aisha ta ɗago ta kalli Wizi, sannan ina yini? Lafiya lau madam, ya kike? Lafiya lau. Don zama ya gefen ta ɗan rungume ta tana ƙoƙarin ƙwacewa. Ammi tashi ta ce, to sai an jima ku. Ta wuce wata ɓangaren Abba. Don ya ƙara rungume Aisha, baby I miss you. Habibti fa ga abokinka a kusa ka daina. Ashe Wizi ya ji abin da ta ce, sai ya ce, ni ban ga komai ba, bana ganin komai ma. Don ya ce, kin ji ko? Baya ganin komai, wallahi kin yi matuƙar kyau sosai kamar da cinye ki. Zame jikinta ta ta miƙe, mu je dining na girka abinci mai kyau. Don ya ce, wow, yau zan ci girkin ki mai shegen daɗi. Ya kalli Wizi. Abokina mu je ka ci girkin da baka taɓa jin irin shi ba. Wizi ya ce, to mu je. Tare suka wuce suka zauna. Aisha ta shiga zuba musu, duk wani motsin Aisha Don na sane da shi, sai binta da kallo yake yana lasar labbansa. Bayan ta gama zuba musu za ta wuce, dakatar da ita, zauna ki ci abinci. Ta ce, ni na ci nawa tuntuni na ƙoshi sosai. To zauna na riƙa ci ina kallon ki ina samun natsuwa. Babu musu ta zauna tana fuskantar sa, kashe mata ido yayi. Sai ta yi murmushi tana rufe fuska. Wizi na sane da su, abin sha'awa ya riƙa bashi. Haka suka ci gaba da cin abinci suna santi gami da yaba iya girkin Aisha. Bayan sun gama suka dawo falo suka zauna sun taɓa hira kaɗan kamin Wizi ya tashi zai tafi, Don ya raka shi har harabar gida. A harabar gida Wizi yake faɗa wa Don ina zai samu mata kamar Aisha ya aura. Don ya ce, ni ma dai ka san ba nema na yi ba, Abba ya zaɓo min ita. Wizi ya ce, ni ma na san abin da zan yi, kawai kiran mahaifiyata zan ta nema min 'yar 17 kamar Aisha, mai natsuwa da kamala kamar ita. Don ya ɗan dara sannan ya ce, to Allah ya baka, Allah ya sa ka dace, amin. Wizi ya shiga mota ya wuce, Don ya koma ciki ya samu Aisha, rungume ta yi tana faɗin. Yana faɗin, matata ke mai zafi ce, kin yi kyau kamar na cinye ki. To idan ka cinye ni wa za ka kalla ka ji daɗi? Ai ba zan ma cinye ki ba. Ya shafa cikinta sannan ya je saitin kunnenta yana faɗin, ya ajiya na yake? Ta yi dariya Yana nan cikin ƙoshin lafiya. Ya mararece, to mu shiga ciki don a matsa nake, kin ganni nan. Ta yi ‘yar dariya ta ji sai ji ta yi ya cicciɓe ta kamar jaririya ya wuce da ita ɗaki. Dire ta yi kan gado sannan ya faɗa kanta sai ta ba da wani sauti. Ya mararece, ni ma ai bebinki ne, ki bani nonon ki na sha. To ba naka ba ne, sha za ka yi ba sai ka tambaye ni ba. Ya shiga shafa jikinta, kin sa matsatsin kaya sun takura ki, to bari na tuɓe maka. Tashi yayi daga jikinta sai ta samu damar cire rigarta. Sai ta janye skirt ta rage daga ita sai fan da brazier. Ya kalli marar da shafa yana murmushi, baby na kenan. Kai ka fito ina jiran ka kaji. Sai ya kalle ta, ki cire sauran kayan ko ni kayan ko ni ma sai ki cire min nawa. Na sauraro, bari mu dakata a nan sai mu haɗa kashi na gaba. Bisalam. Za ta kaya. Bisalam.